Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu kama wannan shekara mai albarka, ya kama wannan wata mai albarka da aka samu Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ciki. Kamar da muka yi alkawari bara, muka ji duk abin da ainihin aka zo munasabansa za mu samu ainihin abin da za mu ga al'umma. To kasancewa ga yadda shekarar ta zo da abubuwa kwanaki, ainihin sai muka samu ainihin masu diwani suka ce za su yi diwani, to sai muka haɗa ainihin wannan zikirin Juma'a na an sabon shekarar da sai muka haɗa su. To kuma ainihin yanzu kuma wannan maulidi ainihin zo Shehu Tijjani kamar yadda muka alƙawari. To kuma ainihin Allah sa mun cika, illa kawai ainihin khairul kalami ma dalla, mafificin ainihin magana abin da ainihin ya shirya ko da komai kaɗan ɗinsa. To abin da ya samu kaɗan yin jinkiri dai, maulidin da suka zo biyu, mun je can maulidin Malam Modibo Isa Shongo, ainihin sun yi maulidin a can gidansu, suka je zikirin Juma'a da kuma ainihin maulidi ɗin. Su kuma suna alƙawari za su tashi ƙarfe 8, da 8 ɗin har ta ɗan wuce. To jama'a dai sun daɗe suna zaune a nan. Muna gode wa kowa, muna wa kowa fatan alkhairi. Allah ba mu albarkar Shehu Ahmadu Tijjani. Wannan ɗariƙa ta Shehu Ahmadu Tijjani, al'umma a neman dama al'umma ce ta godiya ga Allah subhanahu wataala. To mu gode wa Allah cikin ni'ima ta ijad, samar da mu da babu kai aka samar da kai, shine ni'matul ijad. Sannan ainihin bayan aka nan aka maka ainihin kyauta ta musulunci, kyauta aka maka kyauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka maka kyautan Alqur'ani, aka maka kyauta ne shi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da komai da komai. To sai mu ta gode wa Allah a ciki, sai kuma ainihin tafiya ko ainihin ba tsayawa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa sa'iqus sa'adati yasuqu ba'dan nasi ila hadhihi al-hadara, cewa ainihin sa'iqus sa'ada tana koro su mutane su shiga ɗariƙar nan. Da haka idan ka kana cikin ɗariƙa, to sa'iqus sa'ada ne ta koro ka, ka zo ka shiga, sai ka gode wa Allah. Sai ce sariqul ilahi kuma shi ma yana nan, shi ma ya ainihin ya sarifu ainihin ba'dan nas ila hadhihi al-hadara, cewa ainihin mai juyawa daga hadaran nan ta Shehu Tijjani, shi kuma yana nan ya kange ya hana su su shigo. Sai ka ji kana cewa ɗariƙa ba zan iya ta ba, lazumi ya min nan ya yi nauyi, wazifan na ya za a yi, a'a ainihin abinci na zai sanyi, kai ni wannan abubuwa ba zan iya su ba. To shine Shehu Tijjani yake cewa shine sariful ilahi. Sai ka ga ba za ka iya yin komai wani ɗariƙa, sai ka ce ya ma nauyi. To in ka kana ciki kawai sai ka gode wa Allah. To menene ne sauro sai aiki? Kamar yadda ake faɗa kullum, mal ilmu illa al'amal. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an aiki da abin da ya faɗa, ma'ana ainihin maganganunsa da ayyukansa, to shine ainihin aiki da sunnarsa, shine ainihin aqwalun nabi da ainihin af'aluhu da kuma ainihin takriratuhu. Wa'annan abu guda uku su ne sunna, ko maganar annabi ko aikinsa ko abin da ya tabbatar. To sai muga muna ɗabbaka wannan. A nan risala an faɗa cewa ainihin aiki ba zai yi ba, ni a komi ba zai ba, sai ka haɗa aiki da niyya da komi da ilimi, sannan aikin kai karɓu. To addinin ma haka yake, to haka Shehu Tijjani ma an ɗariƙar sa haka take. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo kayan ya sauke, Shehu Tijjani bai ƙara ba, balle ya wuce shi. Shehu Ibrahim da ya zo bai ainihin wuce ainihin abin da Shehu Tijjani ya kawo, balle ya wuce annabi ba. Sai muka ji Shehu Ibrahim yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Cewa idan na ga annabi ya sauke kayansa daga baya, to ni can bayan bayan annabi nake sauke kayana, ba zan iso shi ba, balle ainihin in wuce shi ba. Da haka Shehu Ibrahim bai wuce abin da Shehu Tijjani ya kawo ba, bai wuce abin da annabi ya kawo ba, suna jaddada abubuwan ne. Illa kawai da aka rufe ƙofar ainihin annabtaka, sai aka buɗe ƙofar ainihin wilaya. To shi na cikin babul ainihin wilaya ɗin Shehu Tijjani, shi kuma da shi ainihin aka rufe, shi ne ainihin alkatibul maktum, shi ne wanda ake cewa ainihin mai katmu ta katmiya, katmu ta ainihin kan mai ruwa da katmu ta ainihin kaulasan ɗin nan. Shi katmu ta katmiya da shi aka rufe ainihin wannan ƙofa. Shi wannan katmu ta kaulasan kuma mai ɓoyar daraja sai a lahira. Shehu Tijjani yana da ainihin ɓangare guda biyu. Yana da ainihin ɓangare wanda ake sani kamar shine na amiyi ɗin, walittaka ainihin wadda take bayyane ɗin. Akwai kuma ta kasi wadda take a rufe take, sai kasawa suke fahimta abin da yake ainihin faɗa ko yake aikatawa. Shi yasa idan yana so ya wa'azi wa mutane, to manyan almajiran sai yake tara su, Shehu Aliyu Harazimi da sauran manya-manyan su ne suke iya fahimtar maganarsa. Saura kan duk ba mai iya gane abin da Shehu Tijjani yake faɗa. A ɗan misali inda za ka ɗan gane Jawahirul Ma'ani wadda shi Shehu Aliyu Harazimi ya yi ɗin nan, bayan ya yi ta ainihin ya ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani sai ce ban ce ka rubuta wannan abubuwa balle ka ba mutane. To ana cewa ko ya sa shi ainihin ya ɓoye, ko ya sa shi ainihin ya wanke. Daga baya dai sai ya ce to ya masa izini ainihin zai amfani al'umma. To bisa ga ainihin wannan, Shehu Tijjani sanda ya zama ƙololuwa a cikin ilimin zahiri da ilimin baɗini ɗin, wanda ya zamanto Wannan Jawahirul Ma'ani ɗin nan fatawowi ne wanda ake tambayar sa yana ba da amsa. To shine malamai suke cewa ne ya kai a rubuta wayannan abubuwa da ainihin ruwan gwalagwalai, yadda ne zai zama to abu mai tsada mai ainihin wahala. To a nan sai ka gane cewa wanda malamai suke cewa Shehu Tijjani ya ce idan an ce na faɗi abu, ku gwada shi da ainihin mizanin irin na shari'a, abinda ainihin ya dace ku riƙe, abinda bai dace ba ainihin ku bar shi, ba ainihin ku yarba ba. To ta yaya ne za ka gane ainihin kai mizanin ainihin abin da Shehu Tijjani ya faɗa ta sai da ilimi? Da haka a takaicen takaitawa, Tijjanawa ainihin shehun su shehun ainihin ilimi ne. Ma'ana ainihin kar yanzu a ce ma Tijjaniya daban, a ce ma ainihin ilimi daban. A Tijjaniya ce mu gwada ainihin abu da ainihin mizanin shari'a, shi kuma ba zai ba sai da ilimi. To ko a san da yawon wurare duniya na duk ba inda bai yawata ba, ya dawo duk garin da ya je shine malamin wani, shine kuma mai fatawa. To bisa ga wannan ɗariƙar mu ainihin da Shehu mu duka ainihin kayan ilimi ne. To a nan kusan wanda malamai suke gaya mana shine Shehu da Islam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da ainihin ya yawata ainihin duniya sama da ƙasa da ko'ina. Malamai sun yi ainihin fatawan cewa duk inda ainihin ƙasar da take da international ainihin filin jirgin sama, Shehu sanda ainihin ya je. To sai ake cewa ana ganin Amerika ne bai je ba, sai ce akwai mai zuwa. To shine sai ake cewa ainihin ya bar zai Jason Sise, Allah ne ya ƙara masa yarda, shi ma ya je abun da ya yinsa a can. Ana gani in aka yi taro na duniya a nan Morocco, to sai ka ga yana zuwa da ainihin almajiransa Turawa, ma da tara Qur'ani, mutane masu ɗariƙa da faila da dai gwargwado. To ainihin ita wannan karamar shi Ibrahim ne ainihin ta bayyana ainihin a wannan wuri. To a takaicen takaitawa dai, siyarar Annabi Musa mun sha jinta, a jita ainihin dare ne, amma kuma akwai wa mutane ayyukan Annabi, to ainihin su ga suna ɗabbaƙawa mutane su yi gyara shine a kai. Sai da shi mutu Tijjani ana karanta ta daidai ne musanta, amma mu dawo kuma ainihin cikin ayyukan Shehu Tijjani kuma mu gani cewa ainihin ya muke ainihin tsakaninmu da su. To bisa ga wannan, ma'ana ainihin mu dawo ƙasa ƙasa mu yi gyara kamar yadda malam ya faɗa. Yayin da zaka shiga ɗariƙa an ce sai ka lura da ainihin sallah, sallah biyar a cikin jama'a, sannan sai ka lura da lazuminka da wazifarka, zikirin juma'anka a sati, kaga suna tafiya. Su ɗin su ne ainihin sirrin ɗariƙa yadda Shehu yake cewa. Shi za Shehu yake cewa zuwansa Zaria, cewa ainihin ita ainihin ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan tana amfani ma'ana ga mutum da yake da rai da wanda baya da shi ma duka, illa kawai ainihin ka riƙe ta kai aiki da ita. To a nan muna ainihin wa juna nasiha, yan uwan matasa, da a lura da sallah biyar cikin jama'a, da kuma alƙawarin da kai na wazifa za ka yi, za ka yi lazuminka, za ka yi zikirin juma'a, wayannan ka tabbaka su. Sannan da sauran kuma ainihin adabu na cikin ɗariƙa. Shi radiyallahu yana faɗa cikin Ruhul Adabi, yana cewa ainihin ita ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan ɗariƙar mahalil fadli war ridwani, ususa bis sunnati wal furqani, wa lazimu lazima fi tariqi biza yunalu ribu bit tahqiqi. Shi ya ce wannan ɗariƙa ɗariƙar tsantsan falala Allah ne ainihin a cikinta, mutane annan su riƙe da su amfani da ita, su kuma lizinci lazumomin ciki. To malamai ainihin sun tabbatar da lazumin safe da yamma, sun tabbatar da wazifa da zikirin juma'a da sauran abubuwa duka na ainihin adabu da askaru duk ainihin a yi shi. Sannan kuma shi yana cewa mu riƙi ainihin laduba, akwai ladabi na cikin musulunci, akwai ladabi na cikin ɗariƙa, akwai ladabi na cikin su ainihin faila, ma'ana ainihin ashiyaku. To duk ladabobin da ya mu haɗa su nan, ladabin da muka fi sani nan kusa za a ce ladabu kala'ul haja, sanda aka irga su abubuwa guda 14 aka koya mana, in za ka yi bayan gida, in za ka yi fitsari, in za ka yi waya, duk musulunci ya ajiye, sai in baka tambaya ba ko kuma baka sani ba. To adabu ɗariƙatin ma suna nan, kuma ainihin akwai daman ainihin ladabi tsakanin musulmi da musulmi yana nan a da'iratul Islami. Na da'irar ɗariƙan ma akwai ladabi na tsakanin su 'yan ɗariƙa a junansu, tsakanin muridi da muƙaddami, tsakanin su ainihin ashiyaku, duk ainihin kowa ya san matsayin kowa. To mu ainihin ƙananan ainihin mu tsaya mu ga muna wanzar da ainihin laduban nan. Yau ya faɗa a Ruhul Adabi, fal adaba al adaba ya zo salik, ya ce ainihin li'annahu yuraqqal mar'u lil mawatin, ma'ana mu riƙe ainihin ladabi da dai gurgudu, saboda ladabin da shi zai hawa da mai kan inda duk baka tsammani. To a nan cikin Kashiful Ilbas, shi yana faɗi ainihin Kashiful Ilbasi, shi ya faɗi cewa su muridai fa iyalai ne na ainihin muƙaddamai. Da ka su muridan su yi ƙoƙari su ga cewa ba sa saba ainihin muƙaddamai ɗin, sannan kuma idan suka yi su musu uzuri, su nemi ainihin abubuwa da yafiya. To sai Shehu Ibrahim sai ya ce to amma ku kuma muƙaddamai ba ubanni kuke ainihin ga muridai, iyalanku ne, da ka ku karɓi uzurin ainihin muridan suka yi kuskure, Ku yafe musu, ku musu rangwame. In haka ba ta yi ba, to duk ainihin bai ba. Ma'ana shi muridin ya yi wajibinsa, shi ma kuma muƙaddami shi ma ya daidai ainihin gwargwaronsa, daidai gwargwaro. A taƙaice taƙaice, a kan a daɗe ana zaune, cikin wasiyar da Shehu Tijjani yake faɗa, akwai Miftahu Sa'adatul Abadiyya na Tijjaniya Al-Ahmadiyya. Littafin yana na ana sai da shi a wuraren tarukan mu. Yana da kyau duk wanda yake ɗan gane wani abu ainihin ya mallake shi. Ya kaka abubuwa ainihin masu yawa a ciki, ya kawo wasu irin Shehu Tijjani kusan 10 ko fiye. A cikin wasu da Shehu Tijjani yake yi, ya ce ainihin mutanen ainihin ɗariƙarsa su kiyaye wasu abubuwa wata aikata su yana jawo mutum ya su ulkadi, mutum ya mutu ba imani. A cikin su ya ƙirƙirga, sai ya ce akwai iddiyawar wilaya. A kawai ainihin kashen take kana da kana cewa ni waliyi kaza ne, ni kaza ne. Ya ce to nan ba abin da zai kai ka wanda ga halaka. Sannan ya ce akwai iddiyawar shekuka. Haka kawai ka zo kana riya cewa kana da kai shehi ne, kai kaza kaza ne, ba tare da ainihin izini ba. Ya ce duk wannan abu za su kai ga mutum ga halaka. Sai ya kasa kasa bisa ga abin da muka sani na kusa, sai ya ce ainihin giba, cin naman mutane. Zai da aka tsuguna ainihin wane me, wane me, wane me, shine giba. Sai Tijjani ya ce wannan shi ma na halaka mutum. Da kuma ainihin annamimanci, haɗa wuri, ka tsuguna a can ka haɗa wancan da wancan, ka haɗa wancan da wancan, to shi ma Shehu Tijjani ainihin ya hana. To irin suna nan da yawa abin da muka sani ɗin, to mutane su ƙoƙari da dai gwargwadon su ga ainihin sun ɗabbaƙa. A ƙarshe kuma dai kamar yadda muka faɗa, ɗariƙa ce ta ilimi, da haka 'yan ɗariƙa su tsaya ne su ilimi da dai gwargwadon su, kuma ilimin duka ainihin ɓangare biyu. Akwai ainihin na duniyar nan, saboda ainihin duniyar ta yi kyau, ta ce za a taka a je lahira, a yi kuma ainihin na lahira ɗin daidai gwargwado. Sai dai Hassan sun sai Allah ya ƙara masa dana cewa kar ɗariƙar mu ta tsaya ainihin a kewaye kyalle muna mallazi mallazi kaɗai, mu ce nan ainihin mu yi gaba. Mana duk ainihin duniya da lahira ta kasance muna ainihin ciki, duk ulum ɗin nan ya kasance ainihin muna da su. Sai ya ce ainihin misali, ya faɗa sannan kuma ya ɗabbaƙa a ciki, a samu likitoci, a samu injiniyoyi, a samu kowane ɓangare muna da ainihin mutane mu a ciki. To in ka je can Madina Kaula za ka ga misalin abu sanda ya ainihin asibiti ya wannan na mata, ya wannan na maza, sanda ya gidan TV, sanda ya gidan rediyo, sanda ya mujalla da gidan jarida, duk abin da zai muwasala da ya daidaita abu a duniya, sanda ainihin yi shi yana gwada mutane yadda ainihin rayuwar take. Bisa ga ainihin wannan, mu kasance masu hannu duka ainihin dama. Muna kuma gode wa ainihin yan uwa da suke shajja ainihin yara timsan nan da ake anta ainihin a secondary school ainihin a cikin wannan gari namu ko a gefe, a shajja ta ainihin, a shajja a su ainihin matasa bisa ga ainihin wannan su tashi da ita, da kuma timsan ta kwalejoji da kuma timsan ta cikin jami'o'i. Shi ma sai da Hassan, Allah da shi, sai da Hassan sai shi ne tara manyan masanan mu ainihin malaman jami'a da almajirai, ce musu to abin da yake akwai, ku kafa ainihin timsan wanda ainihin za ta tsaya da gindin da kafarta, ko ainihin rungumi kowa da kowa, ya kasance kuna sanin abin da yan uwa suke, kuma kowa ne taimaki dan uwa ainihin a inda ya samu kansa. Wannan abubuwa suna abin da za mu runguma ainihin mu karfafi juna, mu karfafi kuma su ainihin matasa. Fatan subhanahu wataala zai mana ainihin jagora, ya kama ainihin hannayenmu, ya tabbatar da duga-diganmu akan ainihin wannan tafiya da muke yi. Subhanahu wataala ya ainihin kare mu, ya kuma ainihin karfafe mu. Da haka ainihin wannan abubuwa muhimmai ne, kamar yadda ainihin malam ya faɗa, ainihin wannan abubuwa ɗin su ne za a tsaya a kansu. Wannan ƴan ƙananan da muke gani ɗin, to su ne matakala. Ba da za a ainihin ka je sama sai ka bi tsani. Da dama ayar ma kuma aka tace cewa ainihin ka nemi ainihin tsani da zai sada ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kana so ka tsaya ainihin kansula ko gwamna ko wani abu, ai sai ka shiga jam'iyya, ka yi rajista, sai ainihin ka cika fom, sai ka yi waye waye, sai an yi ainihin zaɓen fidda gwani, sannan ka fita ne kake dawowa ainihin abun nan ka samu duk inda kake so. To in kuɗi kake nema, sai ka dubi 'yan kasuwa, kamfanoni da bankuna. Ko me kake nema a duniyar nan dai akwai wasila da Allah ya ajiye, sai ka biya. Da haka kuma ainihin a ruwan lahira ɗin ma ina masalar duniya kal akira. To duk wannan abubuwa asbab ainihin a bi su daidai gwargwado. Subhanahu wa ta'ala ainihin ya kamu ga hannayenmu. Shekarar da ake so a yi maulidin Shehu Ibrahim a nan, an ji aka gaya wa Maulana Shehu Abu cewa ga abin da ake so a yi. Ita maulidin Shehu abu ne mai kyau, a je ainihin a yi daidai gwargwado ainihin a yi. Ita to mu muna fama a nan Yarwa, a unguwar da an yi na fara abun an yi bakwanta bakwanta, ana yi ana jefe jefe. Ita yanzu muna fama. To yin yanzu maulidin Shehu Tijjani ya zama wajibi akan ainihin Tijjani. Zo sai ka zo a maulidin ya kamata a ga mutane wa Shehu Tijjani kuma me ayyukansa. Kada a rinka jin ainihin ɓangare ɗaya kawai, masu ɓata shi kawai ake ji.
Idan ainihin su masu ɓata suke ɓata ainihin, to masu gyara, masu masana ba su gyara ainihin kayan su, to ina za a iya sanin menene? To yin maulidin Shehu Ibrahim ya zama wajibi, sai an go maulidin za a faɗi waye Shehu Ibrahim, waye ayyukansa, ya ayyukan suke, sannan mai ainihin ji sai ya gane, sai ya sa ainihin a mizani. Yanzu misalin abun wannan Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi na da muke gani a yan ƙananan shekaru, abubuwan da suka tattaso a nan ƙasar, lokacin headquarter tana can a Lagos. To ainihin ƴar motar sai ƴar pickup ne mai ainihin tamfol, sai ya sa mata mai, sai ya tafi can Lagos lokacin mulkin soja ne. Sai ya duk inda aka kulle kulle sai ya warware. Aka dawo Abuja. To ƙarshe ainihin aka zo Kaduna, ya gama tashar ɓarnan a Kaduna ne. To a ƙarshe ainihin sai ya tattara komai zama ya yi gidan, ya yi masallaci, ya shiga ainihin inda ake ɓace-ɓacen da rediyo da TV. To Allah ba shi kuma tsawon kwana, ya ba shi kuma lafiya, sanda ainihin ya warware duk abubuwa. Yanzu ainihin kawai da yawa in kana zuwa kana ba da labari a Najeriya da cewa yau da riƙa fa ainihin wani ne, ba wanda ba a san ainihin ma wane ne, ba a san wane ne ba. To amma ainihin yana faɗa yake cewa wai inji na nan amma wai bodi yaƙi. Ya ce ainihin jikin na da kuke gani ɗin kam, ni ɗin kam shi ɗarun ne, amma fa jikin kam yanzu kam fa ba shi ɗin ba ne. To Allah ya ji kan hadinsa, wani lokaci ya aike shi ya je wa'azi ya dawo, ya aike shi ya je, ya je na huɗu sai ya ce baba zan huta, ya ce to har ka dawo kamar ainihin kazan burtuli. Irin jikunan kullum ainihin yanzu ni kullum ka taɓa jin na ce kaza, na ce kaza ne. To ana tsammanta hadi Allah zai bashi tsawon kwana, Allah ainihin ya yi shi mai gajeren kwana. To shi yake cewa ainihin wai inji na nan, bodi kuma ta tsufa. Don haka iyakacin gudunmawar da ya bayar da warware-warware ko ina ya je ba inda bai shiga ba akan warware abubuwa da ganar da mutane. Da Allah ƙara masa tsawon kwana da lafiya. A ƙarshe dai muna gode wa al'umma, sannan kuma shi ainihin ɗin yana gayan ainihin maulidi ranar Asabar ba ta gobe ba, 10 ga wata. Da wanda Allah ba shi hali an ce za a yi maulidin Shehu Ibrahim da kuma Shehu Tijjani a Bauchi. Daga wanda Allah ba shi iko da ainihin ya samu halarta.
Assalamu alaikum, yan uwa, abin da khalifa ne ya ce a sanar da mutane.
Gashi gashi kai magana.
Eh, khalifa ne ce kar a sanar. Ya ce kar a sanar a microphone shine batun rashin lafiyan khalifan Modibo Idi ma'anan wanda muka faɗa ɗazu bayan hailalan nan cewa abun ya kama da har za a fita da shari'in Indiya kuma miliyan 10 ake nema. To kuma ga mu yadda muke. Saboda haka don Allah mutane dai ya ce a daɗa jaddada mutane kar a gajiya, amma da yau ake so a haɗa abun da ya sawaka a gani gobe da safe a kai. Saboda haka wanda baya nan aka faɗa lokacin hailala ko ba abu da cikin za a iya ainihin ba da wannan taimako abin da ya sawaka. Sannan kuma ainihin maulidin da aka faɗa ɗin za a yi shi banda Asabar ɗin gobe, Asabar ta sama nan da za a yi a Bauchi. Allah ba mu ikon zuwa. Kalas.
Kamar yadda muka faɗi ɗazu cewa za a yi abu a taƙaice ne, a yi tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma sauran malamai da suka zo daga baya za su yi taliki ko minti 1 ko minti 2. To mutane sun zo tun lokacin hailala da yamma sun gaji, ko in ce mun gaji. Ya kamata zuwa yanzu kan dai a samu a sallami jama'a. Saboda haka ina gaya mutane kuma ko minti 1 ko minti 2.
Bari a tara kuɗi, bari a tara kuɗi.
Eh.
To, kaga tara hadiyan dai. Ai taligogi kan riga an gama su, sai dai kuma bushara da wanda za a yi wa su ainihin yan uwa yan Tijaniya, wanda kuma su shehunai da suka faɗe shi. Na farko, yawa, a shi a cikin abin da ake karanta a cikin littafin Shehu yana cewa akwai ranar da kudubai, duk wanda ke kudubi a duniya, wato zai yi nadama, har ma shi ina ma da ya kasance shi ma muridi Shehu Tijjani.
A saurara jama'a, saurara da Allah, saurara.
Wato wai idan za su ga abin da za a ba muridi fa, aka ce muridin ma kuma baidun, wato wanda bai tarbiya ba shi na ke kiransa baidun.
Wanda bai tarbiya ba, ya karɓi ɗariƙa ne kawai bai tarbiya ba, har kuma haka kuma ya har mutu bai tarbiya ba. To aka yi da kutubin da suka shuɗe za su ga abin da aka ba wannan muridin, da za su yi nadama su ce ina ma da ashe ba su zo ba a wancan zamanin, su zo zamanin Shehu Tijjani su ma su zama muridai, saboda ainihin karamshin irin abubuwan da za su gani. Saboda haka mu a cikin kamar yadda Shehu ya faɗa a ɗariƙan gode wa Allah ne subhanahu wa ta'ala. To sannan na biyu kuma na ƙiri-ƙiri ɗin shine nan kuma hikaya ce wanda yake ta faru kuma ita ta ɗariƙan ne.
Na'am. Na'am.
An ba da hikayan cewa wani shehin ɗariƙa kun ƙaddame amma ba da Tijjaniya ba, kuma matsayinsa har ya kai kashifi.
Na'am.
To irin wanda suke a ƙauyuka ne, wato misali alƙaryoyi ne haka lokacin da ake tafiya da ƙafa.
Na'am.
To shi kuma akwai wani shi kuma a garin nasu wannan alƙaryar tasu, shi kuma baya sha'awar ɗariƙan wannan mutumin, yana sha'awar ɗariƙan Shehu Tijjani ne. To shi kenan sai irin kasuwan nan dama mafi yawa kasuwa akan je a taru. Sannan to a ranar kasuwa sai wannan mutumin na garin nasu sai ɗaura niyya ya tafi wancan garin akwai muƙaddamin Tijjaniya, sai je karɓi ɗariƙa ta Tijjaniya. Shi kuma wannan muƙaddami mai kashifan shi wanda ke ba ɗariƙan ɗan Tijjaniya ba, shi kuma ya taso daga garin nasu, shi ma zai je wannan kasuwan. Shi kuma wancan mutumin sai suka haɗu a daji.
Na'am.
Daga ganinsa kawai sai ga alama ya karɓi ɗariƙa ta Shehu Tijjani. Sai ya gaishe da suka gaisa, sai ya ne ka san ina ɗariƙa kuma ka san ni muƙaddami ne, ba karɓi ɗariƙa ta ba, kai ka karɓi waccan ɗariƙa. Ya a ai wacce take da waccan ɗariƙan ne nake sha'awa. Sai ce to haka ne ya je. To shi kenan shi to bari ka ga karaman ɗariƙa ta. Shi ne sai ya shiga wannan ɗan dajin, ya tara itatuwa, ya tara itatuwa, sai ya hura wuta ta kama sosai. Shi kenan sai ya saɓe rigarsa, sai ya zauna cikin wutan. Wutan ta shi ta shi ta shi ta gama shi kawai sai tashi sai ya kaɗe rigarsa kawai ya tashi ya tafi ya koma gefe. Ya kaga ba abin da wuta ta mini. Ya ce eh. Shi kuma wannan mutumin da ya karɓi ɗariƙan bai yi lazimi ba, bai yi wazifa, bai komai ba. Sai shi ma ana kiransa hamiya ko? Shi ma hamiya sai ta kama shi, shi bari dai shi ma yau ko bai komai ba sai ya shiga wutan nan. Shi ma sai je shiga daji ya taro itatuwa, ya taro itatuwa, ya zo ya sake tada wutan. Sanda sake sosai ya je ya zaɓe rigarsa zai shiga kenan, sai wutan ta tashi ta koma gefe. Ya sake bi ta can ta koma gefe, ya bi ta can wajen sau uku tana koma gefe, sai ya dawo wajen sa ya ce to ka gani ma ni kan takin shige ta ma, ka gani ko? Saboda kai ka san ka shige ta, ni kuma takin shige ta ma. To amma ko da yake wannan mutumin da yake na Allah ne, sai shi to ne ma na barta wa ɗari kan zan je in karɓi ɗari kan Tijjaniya. To kaɗan kenan fa daga cikin irin abin da muke tare da shi shine Hausa suke cewa wani abokan matan sarki da ido da safe. To Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya tara wannan taron. Kuma yadda aka saba da kullum a maulidi na manzon Allah ana yi wa maulidi ko hadiya. To kuma ya shi maulidi ne da kai da kansa shi ya kai da wasu salatul fati marra ɗaya. So don muna ganin mu ba mu san darajar fa salatul fati mu muke so mu yi mai yawa. Amma shi wai amma salati wai salatul fati marra ɗaya ne. Ko kuma daliba na fara.
Yana.
Ya ga maulidi ne mu ya ga mana ba wai ba za mu yi 11 ba ko 10. Ya ce ai masa guda ɗayan. Yadda kun san darajar guda ɗaya ba abin wasa ba ne. Saboda kuma muna koyi da ba karanta modi ko salatul fati marra ɗaya a ja zuwa gare shi. Kuma duk mutane da suka halarci wannan wajen Allah biya mana bukatun mu, Allah mai da kowa gida lafiya. Duk abin da muke nema na alkhairi Allah ya ba mu, abin da muke tsoro na sharri Allah ya kare mu. Wannan abubuwan da ke faruwa ƙasar mu na Allah ya yi shi, ya kawo da ya da zaman lafiya da lafiya da zaman lafiya. Wannan alloba da sauko ƙasar mu na Allah ya yi mana ita. Wannan damuna ta mu kuma Allah sanya mata albarka. Wanda suka riga mu gida gaskiya, iyayen mu da iyayen mu da malaman mu da malaman mu, Allah ya gafarta musu. Karanta musu masa salatul fati marra guda, Allah ya gafarta musu. Duka kuma da fatiha da salatul fati gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, akan kisan nan da shi ya faɗa yanzu, cewa Modibo ya ce a dinga masallaci guda ɗaya. To akwai wani da ya ba mu kisan cewa wataran ya je Azare, sai suka haɗu da walin Katagum, sai Modibo ya ce masa, Wali, in ka ji na rasu, salatul fati nawa za ka min? Sai ce zan ma 100. Ya ce a 100 ya yi yawa, ka min ɗaya. Yadda ya faɗan nan yanzu ya ce ya masa ɗaya. Da suka gama maganan sai wali ya ce masa, Modibbo, banda ni da wa ya san gawa fari? Ya ce a zan riga ka rasu. Kuma hakan ya faru. Aka ce da ya accident din aka kwantar da shi yana Bauchi, ba ya magana da kowa, amma da wali ya zo sai ce masa, wali, ka tuna magana da muka yi da kai? Wali kawai sai abinda yanzu ya tuna min da kisa ko wani wanda na Malam Musa, kamar na.
Malam Musa. Sallu ala nabiyil karim.
Fatiha da salatul fatiha.
Amin.
لا يجعل له مخرجا ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم.
فاتحة صلاة الفاتحة.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Fatiha da salatul fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق أبواب الشر والتيسير، وتكون لنا المسيرة. أنت مولانا فنعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.